Ya Allah, na san dama akwai ko su wanda suke da ɗan ilimin abubuwa ka sun ce mana a daina tambayan Ali abubuwan da ya faru. In yayi magana a ji shi, amma kar a tambaye shi. Kuma har yanzu ba mu tambayan shi me ya faru, sai dai in ran da yake magana sai mu ji abin da ya faɗa kawai. Waɗansu abubuwan da yana retin yanzu ya ba da su da bayanin da ya wuce wanda ya bayar yanzu haka. Wato lokacin da idan ya ɗora yadda daga inda ya tsaya, da suka watsar da su a asibiti, ba a cikin asibitin da suna shiga a sarari suka samu suka watsar da su nan a cikin duhu, suka ce nan za ku mutu da yunwa da kishi. Shi Ahmad saboda karairaya hannuwansa da ƙafafuwansa da suka yi wurgar da shi kai suka ya tattare ne ma kansa da ya juya ya shige cikin ƙafafuwa haka, to kamar ya dunkule haka, tunda duk hannuwan da ƙafafuwan duk sun karairaya haka dai kamar suke faɗi je suka ba da wurga mutane suke kawo. To sai a lokacin suka tafi abinsu, wata nas ta zo za ta wuce, sai ta ga kamar ta ga alaman duhu kamar ko menene, ta matsa kusa ce menene, sai bata dan menene ma bata san menene ke kusa, sai ta ji kamar nishin mutane, ta ce mutane ne, sai Ali shi ya ansa mata, ta ce wasu wane ne, sai ya gaya mata shine Ali, ya faɗi babansa. Sai zama bisa kuma za mu ce ko bisa hikimar Allah ce ya tsara cewa ita ce nas ɗin da ta karɓi haihuwansa, don haihuwan Ali ya ɗan zo da tangarɗa haka, sai da aka kira wata ƙwararriyar mai karɓan haihuwa, tana likitan tana taimaka ma likita a lokacin. To sai ce shine Ali ɗan gidan Malam Ibrahim Arziki. Sai ta ce ai ni na ɗauki haihuwanka. To sai ta je ta sa aka zo da mota aka ɗauke su aka shiga da su. To bayan jimawa sai ga sojojin sun dawo, suka ce bai kamata su bar masu rai da rai ba, su uku suna da rai a lokacin, da shi Ali da Mujahid da kuma Imam. To suka dawo, har ma sai da suka ɗan fafata da su ma'aikatan asibitin, har sai da suka sa barricade suna cewa in bai kamata su bar su da rai ba, don za su ba da labarin abin da ainihin suka gani. To Ali kwan da yake kwanakin ma yake ga mana, yake ce mana ainihin lokacin da aka yi su emergency ya duba ya gani haka sai shiru, sai ga kafin nan ya yi mafarki cewa an kai su wani wuri an zubar da su, kuma tare da su akwai gawawwaki, amma ya ga ya fahimci gawawwakin na brothers ne, sai dai bai san ko su waye ba. Amma lokacin da aka yi su aka zuba, sai ga exactly kamar yadda gani a mafarki, ya ga har da wannan inda aka rubuta emergency din ya gani a mafarki. To har ma sai ma nake ce musu ni ma fa akwai ban cika son ba da labarin mafarki ba ne. Na yi mafarki kafin wannan daidai PZ soja sun buɗe mana wuta kuma da ni a wurin. To an yi harbi amma sai na farka. To sai na damu cewa na ji harbi amma kuma ni na gani aka fuskanta amma kuma na farka. To sai nake cewa ainihin wurin ku ba checkpoint na soja, mai kawo soja na? To sai ba jima sai wannan abin ya auku, sai zama daidai wurin ku aka harbi Mahmud. To sannan kuma akwai wani mafarki da na yi wanda yake wannan tun da ya auku, akwai wanda bai auku ba, ina fatan ya auku. Shine na ga sojojin suna harbin juna. Ban gane a ina ne ba, amma na ga gine-ginen na da ɗan kyau, ko Abuja ne ko ina ne dai, har nake ce ma wani mu bar wurin nan, ga mutanen nan suna harbe-harbe tsakaninsu. To kuma daga baya sai na ji an ce wannan wanda yake an sa Brigadier General Umama ko Fabio Umama, wani suna ba ka daɗin faɗi, wanda shi ya rubuta rahoton cewa sun yaƙi ne kuma sun yi nasara. To an ce sun yi rigima da junansu an harbe shi. Shi ne kwamandan na depot. Tun daga nan kuma aka ɗauki a shi a depot ɗin, ba a sake jin ɗuriyansa ba, da yake suna ɓoye labari ɗin. To wannan kenan a taƙaice kenan. Na san shi Ali in yana magana dai muka saurare shi ne, amma ba a ce mashi yayi, saboda ya riƙa yana suma. Amma Imam ya ba ku bayani jiya ai ko? Jiya Imam ya yi magana?
Bayana yaushe bai magana ba samsam. Ok, to eh yayi, amma Imam yayi a Husainiya ko? Eh, to shikenan dai ya ba labari a Husainiya, domin su ukun nan su suna wurin. Kuma shi Ali shine condition ɗinsa ya fi tsanani, don sun farfasa kafa ɗin, har mata kai mai yana cire ƙashi yana wurgarwa. Har shi Mujahid na cewa kar ka yadda ƙashin nan, shi kuma ya ce ai yana soka na ne, sai ya cire ƙashin abin nan jikinsa ya ɗauka ya wurgar. To da yake in suka daki mutum sai inda suka harbe sai su dinga kwankwatsawa har su da suka kwankwatsa. To haka shi ma, to da shi da Mujahidun sun duga dukansu a kafafuwan da suka harbe su, amma shi Imam sai ya sa kafan da aka harba ƙasa, sai ya sa mai lafiyan sama, tunda duk da jini su sun ɗauka suna dukan wanda suka harba ne, shi kuma yana ɗan cicijewa, saboda haka shi bai suma ba. Shi ya fi sanin abin da ya faru, don haka shi zai fi ba da bayanin abubuwan da ya faru da su insha Allah. To Allah ya dama dai wannan dai zikira ne na abin da ya faru insha Allah a gurguje kenan, ana iya ci gaba da abin da ke gaba. Sallallahu alaihi wa alihi.
Insha Allah. Kallo zai koma cikin haramin su Sayyid Ahmad da Hamid da Muhammadu. Akwai kasantuwan dukan sayan Abul Fadl ne, to dama gaban hukara akwai tutan Abul Fadl, to yanzu za a saka shi insha Allah.